Inda al'umma wasu ƙauyuka a jihar Katsina suka ce suna cikin fargaba da rashin tabbas saboda ƙaruwar hare-haren 'yan fashin daji, inda ko a ƙarshen makon da ya gabata sai da hare-haren su suka yi sanadin mutuwar mutum biyu. Hari na baya-bayan nan har cikin garin Bakori, inda 'yan fashin dajin suka sace mutum shida, cikinsu har da ƙananan yara. A jihar Zamfara kuwa jami'an tsaro ne suka murƙushe yunƙurin 'yan bindigar na aukawa matafiya akan hanyar Gusau zuwa Sokoto. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Bayanan da na tattaro daga wasu ƙauyukan jihar Katsina cikin ƙananan hukumomin Bakori da Ɗanja na cewa 'yan bindigar sun shiga garin Bakori ne, inda suka sace iyalan wani mutum su shida, maza da mata, sannan suka nausa zuwa ƙauyen Bare-bari, inda can ma suka ci karensu ba babbaka tare da kashe wani mutum guda. Wani shaida ya ce akan idonsa 'yan bindigar suka kashe mutumin.
Sai tafi je ruhu gida, yana haske cuculan nan, dama cucula ya kunna. Ya ce, "Me haka, me haka?" Yana magana na kawo mana dama sun dan raɓi da wani ice kawo mana, sai suka harbe shi a ƙirji. Kawai sai gida da gudu, sai ya faɗi na kwadakin shi. Ya rabu, ni ina kallo yana murgina, yana murgina, yana inna lillahi, inna lillahi. Matar ta dafa, ta kuma dafa, ta karas inda za ta jefa kanta. Sai ta hange ni, ta ce, "Yanzu ya zamu yi?" Ce, "Ba mu da abin da zamu yi. Abin da zamu yi dama, idan Allah ya sa waɗannan mutane sun tafi, inda kwanan shi gaba sai mu ɗauke shi mu kai shi asibiti."
A lokacin kai kana ina ne?
Ina a raɓi daga bayan garken shi hakan nan.
To yanzu wani hali ake ciki a wannan gari?
Ba kwanciyar hankali, ba natsuwa. Da an ce maka dare yayi, da magariba ta yi, kowane da mata da 'ya'ya gabaki ɗaya an bagarin mu, kuma maza duk mun samu sako mun shige. Ba mu za mu dawo ba sai alfijir ya keto kanan mu abu na ruwa na dukan mu, muna waje da ƙananan yara, abin al'amarin gama ba daɗi mana.
A garin Majema cikin ƙaramar hukumar Ɗan Jama, 'yan bindigar ne suka kashe mutum guda. Wani mazaunin garin ya shaida min ta waya cewa mutumin ya rasa ransa ne lokacin da ya yi yunkurin kai ɗauki.
Akwai bawan Allah guda magidanci wanda cikin hukuncin Allah jin wannan yanayi masu ƙoƙarin su fito da ko akwai abin da za su iya suka kashe shi. Sannan kuma akwai yara matasa guda biyu wanda su ma sun kama su, su sun tafi da su. Akwai wani bawan Allah wanda shi ba ya gidan, sun yi ƙoƙarin su tafi da shi, sun shiga gidan, to hukuncin Allah suka yanke hukuncin su ɗau matar shi, kuma Allah ya tsiratar da ita ta tsallaka ta katanga. Bayan kuma kwana guda akwai wani gari da ake ce ma Unguwan Magaji, to tsakanin su babu nisa, shi kuma suka je suka tado da wani bawan Allah matashi, ya fito yana daidai buɗe gida suka harbe shi, shi ma sun kashe shi. Gari dai ana cikin tashin hankali da firgici ƙwarai da gaske.
Ko da na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa, ya ce zai kira ni idan ya bincika, sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ban ji daga gare shi ba. A jihar Zamfara, jami'an tsaron haɗin gwiwa ne suka fatattaki gungun 'yan fashin daji waɗanda suka tare hanyar Gusau zuwa Sokoto jiya a daidai Dogon Awo. Kakakin 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ya ce sun bi 'yan bindigar har cikin daji inda suka yi musu lugudan wuta, amma ya ce ba shi da alƙaliman waɗanda aka kashe cikin 'yan fashin kawo yanzu. To sai dai duk da irin wannan ƙoƙari, a iya cewa al'amarin 'yan fashin daji da masu satar mutane don neman kuɗin fansa a arewa maso yammacin Najeriya na ɗaukar sabon salo, saboda yadda a baya-bayan nan ake samun rahotannin cewa 'yan bindigar na cin zarafin mata. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.